Tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin, inda yau shirin namu kasancewar akwai batu na a babban bankin duniya da yake shawartar ƙasa Najeriya ta ƙara farashin man fetur domin yanayi wato hauhawar ko kuma faɗuwar darajar naira. To a jiya Alhamis ƙungiyar ƙwadago ta gargaɗi gwamnatin tarayyar Najeriya game da ƙarin kuɗin man fetur ɗin. Har ila yau shirin namu zai duba batun rikicin da ke faruwa a jihar Rivers, inda aka kasa samun daidaito musamman a majalisar dokokin jihar da ta rabe gida biyu. A cikin shirin namu za mu duba batun rikicin Falasɗin da Isra'ila, inda a halin yanzu ya yi sanadiyar asarar rayuka da dama, musamman ma mata da ƙananan yara. Yau shirin namu ya samu bakuncin wakilin jaridar Blueprint, wato Comrade Tanko Shitu, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Comrade, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Mahangar Unity.
Malama Hadiza, mai kallo da sauraro, barkamu da wannan lokaci.
To Comrade, ka ji batutuwan da Allah ya da yau shirin namu na Mahangar Unity zai duba. Da farko akwai batun wato hukumar ƙwadago ko ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, inda ta gargaɗi gwamnatin Najeriya game da wato ƙarin kuɗin farashin man fetur. Amma kafin nan bari mu fara duba ita batun ita kanta babban bankin duniya, inda suka shawarci Najeriya da ta ƙara wato farashin man fetur ya koma zuwa naira 750, wato a madadin 620 da naira 650 da ake siyarwa a faɗin ƙasar, inda babban bankin ya nuni da cewa kuɗin wato bai daidai da wato darajar nairan mu ba. Ya kake ganin wannan shawara ta babban bankin Najeriya, musamman duba da halin da ƙasar mu ke ciki?
To, bismillahir rahmanir rahim. Yayin da muka ce za mu ɗauki harka ta mafi akasarin yadda duniya take juya tattalin arziki da wasu ma'aunai da suke ɗorawa, musamman daga wannan babban banki na duniya, wato da kuke kira World Bank. To idan aka ce kowace ƙasa sai ta bi tsarin da su suke so a bi, to akwai ƙasashe da yawa da za su samu talakokinsu su ci gaba da ɗaukan zafi na aƙubar raɗaɗi na tattalin arziki. Su a tunaninsu, yadda suke so su juya akalar tattalin arziki a ƙasashen su suka yi nasara, suna tunanin kowace ƙasa a duniya dole sai ta yi haka. Kuma ba su la'akari da ci gaban ba iri ɗaya ba ne, a wani gurin kishin ƙasar ba iri ɗaya ba ne, a wani gurin wayewar ba iri ɗaya ba ne. To amma kullum tunaninsu shine su dai su ga yadda wataƙila in su sun gwada ne suka ci gaba, to dole ma wani sai ya yi haka ya ci gaba. Mai kallo da sauraro in zai fahimci maganar da nake shine, wato majalisar shi wannan banki na duniya da wato World Bank yakan duba ne ya fito da wasu tsare-tsare da zai ce to ƙasa kaza da kaza sai kun yi kaza tattalin arzikin ku ya bunƙasa. Ba su la'akari mafi akasari da yanayin tattalin arzikin al'ummar wannan ƙasa, yanayin ci gaban wannan ƙasa, yanayin wayewa, da kuma ma in kin bar ni shugabannin da har 'yan ƙasan yanayin ƙarfin kishin ƙasarsu akan tsarin da in an ɗora su za a tafi gaba. Wannan banki zai ce idan ƙasar, misali muna maganar Najeriya, tana buƙatar ta ci bashi don ta yi wani abu na inganta mai yiwuwa kiwon lafiya a Najeriya, za su ce eh, ba za mu ba ku wannan bashin ba sai kun yi kaza, kun ɗora 'yan ƙasar ku haraji da da babu a kansu, sai kun toshe wata hanya da kuke ba 'yan ƙasa tallafi akan kiwon lafiya, sannan in kuka iya yin wa'annan abubuwa to sai mu gamsu cewa za mu ɗauki wannan bashi mu baku. To kin ga anan yayin da kika ce misali a kiwon lafiya, Bankin Duniya ya ce sai gwamnatin Najeriya ta ɗora wa ɗan ƙasa, misali da baya biyan kati alal misali, bayan in kin je asibiti ba sai kin biya kuɗin ganin likita ba, wato ma'ana ki yanki kati sannan ki biya wani abu na ganin likita. Sai su ce a to tunda akan kiwon lafiya ne kuka zo mu Bankin Duniya mu ba ku rance, to dole sai ku ɗora 'yan ƙasa haraji su biya wani abu na kati, su biya wani abu na ganin likita, sannan mu kuma za mu yadda sai mu ba ku rance, saboda 'yan ƙasa za su san cewa eh, su ma suna da wani da abin da za su bayar domin gina ƙasa. Kin ga yayin da aka yi wannan an ɗora wa ɗan Najeriya wani nauyi da bai kamata a ce an ɗora mishi ba. Ai ƙasar mu ce kawai idan mun ce ba mu bashi kuma da ƙa'idar ruwa da za a biya, mun yadda za a biya da ruwan, da ƙa'idar lokaci da aka yi da za mu biya kuɗin ruwan da kuɗin uwar bashin. To ba ruwanku da sai mun ce 'yan ƙasa wai su biya wani abu daga ciki, ai 'yan ƙasa za mu aiki. To amma tsarin kenan sai ce ba za su yadda ba sai an yi haka. To su kuma gwamnatoci suna buƙatar su ɗebo wannan kuɗaɗe su yi aiki. Misali kuma an kawo kuɗin sai kiga ba tsantsan kishin ƙasar a ciki.
Sai ki ga kuɗaɗen suna zirarewa ta wani guri, ana ɓatar da su. Ɗan ƙasa an ɗora mara haraji na dole ya biya, kin ga an ɗora mara ƙuna mai zafi a kan shi da da baya ji. Sannan abin da aka kawo cewa an karɓo kuɗin domin ya amfane shi, kuma ba a samu a guri mataki da zai gama an amfane shi ba, ko da za a ce an yi wani aiki, misali na gina sabbin asibitoci, misali samar da magunguna, za ki ga kuɗin bai kai nauyin abin da aka yi a wannan wajen ba, tunda duk an yi mun gani a cikin ƙasa. To irin abin da su suke kallo kenan kullum. To yayin da gwamnatin Najeriya ta zo take cewa an cire fa tallafin mai, musamman mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, daga ran da aka rantsar da shi bai ɗauki minti 10 ba da karɓar rantsuwa, a jawabin shi na farko, in ban manta ba, shekara ta wajen na uku a jawabin shi fito yake cewa maganar tallafin mai ya tafi a Najeriya, an cire shi, babu shi kuma ya tafi.
Kuma a ranar ma farashin man ya fara.
A ranar kuma farashin man ya fara canza a take ma, duk da akwai sauran watanni wajen 2 da ya kamata a gwamnatin ta fita ta sa wannan tallafi, amma a take a ranar farashi ya fara canjawa a cikin ƙasa. Shin ga magana ne ɗazu kenan cewa daga gwamnatin har kan mu kan 'yan ƙasa babu kishi, babu tausayin junanmu a tsakaninmu. Masu gidajen man da suke da man nan a jibge a farashin da gwamnati ta bayar da wannan tallafi, a take a lokacin da mai shugaba shugaban ƙasa ya magana na Abuja, bai bar filin taron nan ba, a take suka fara juya farashin mai da sauransu. Kin fahimce ni? To shugaban ƙasa da gwamnatin Najeriya da hukumar NNPC har yau ɗin nan ba su gaya mana cewa fa sun ci gaba da biyan tallafi ba. Mun yadda farashin dala ya tashi fiye da yadda mai girma shugaban ƙasa wata 6 da suka wuce da ya ce ya cire tallafi. Mun yadda farashin dala ya tashi, kuma an ce ai yadda farashin dala yake haka kasuwar mai take a duniya, kuma haka Najeriya, tunda an ce an cire tallafi kasuwa za ta yi halinta. To shi yasa ita Bankin Duniya ta fito da wannan tsari cewa idan aka ci gaba da bari gwamnati ta ce a siyar da mai akan naira 550, to fa har yanzu akwai abin da suke kira deficit.
620 zuwa 650.
650. To tana magana ita Bankin Duniya har yanzu akwai naira 100 da take tunanin cewa gwamnati tana sake biya na tallafi. Shi za ta ke cewa fa dole a mai da shi 750. Gwamnatin nan bata yi ihu ba, bata yi kukan cewa tana biyan wannan tallafi ba. Gwamnatin nan bata ce in ma tana biya, bata ce eh aljihunta ba da nauyin za ta iya biya don 'yan ƙasa su samu sauƙi, a haka ma ana kuka ba. To irin tunani ne nasu. Shi Bankin Duniya, babban jagoransu da yake lura da tattalin arziki, shi Alex, wani shi Mr. Alex, wani bature, shi ne ya fito yake ba da wannan shawara, yake gargaɗin Najeriya cewa sai fa ta yi wannan tsari. Jiya ma da ya zo Najeriya, ya zo ya gabatar da wata makala jiya Alhamis a Abuja, yake cewa ai shi yana tunanin ma sun bankaɗo wannan naira 100 ɗin gwamnati fa tana ci gaba da biya ne, kuma ba zai taimaki tattalin arzikin da take so ta farfaɗo da shi ba in ta ci gaba da biyan wannan tallafi. Haka mu abin da muke faɗa shine muna buƙatar tattalin arzikin mu ya tashi. Iri irin mu a baya mun ta cewa tallafin nan wasu ne suke amfana da shi. Har yanzu ban canja ra'ayina ba, mafi akasarin masu wane ne kuke kira farcen susa a Najeriya su suke da ƙofar da suka fi amfana da wannan tallafi. Amma dai cirewan ya sa ɗan Najeriya ya gane cewa koya ne akwai wani abu da yake amfana da shi daga cikin wannan tallafi. To a barin wani a magana da tattalin arzikin, tunda gwamnatin ba ta kukan cewa tana biyan wannan ba za ta iya ba. Su riƙe ba kuma komawa muka yi gaban bankin na duniya fa muka ce su sake ba mu wani bashi ba, amma sai su hanga kawai damuwarsu shine a ɗora ɗan ƙasa wata akuba domin ya sake
To ita gwamnati wani irin martani ta bayar, ko kuma in akwai kenan, game da wannan shawara ta Babban Bankin Duniya?
Har yanzu dai kafin fara tattauna na yi bincike, ban ga wani martani da gwamnatin Najeriya ta bayar ba, amma dai na sani a baya kamar wata 1 ko 2 da ya wuce an yi irin hasashe irin wannan da wata jarida, gidan jarida a Najeriya ta ce ta yi bincike fa gwamnati lokacin ma a 650 ɗin ne, ta ce ta yi bincike ta gane cewa ita wannan jarida binciken ta nuna cewa fa gwamnatin tarayya ta biya maƙudan kuɗaɗe na tallafi. To a lokacin shi kamfanin mai na Najeriya a take fito ya ƙaryata wannan jawabi, ya ce kobo ba su ƙara biya ba, kuma sauƙi ne kawai su a matsayinsu na kamfanin NNPC da suke samun wato canjin dala a farashin da gwamnati ta tsayar a lokacin, kuma suke da hanyoyi samu da sauƙi, ba kamar yadda wato 'yan kasuwa masu zaman kansu da suke ɗaukan dala a kasuwa su je su siyo mai ba. Shi yasa ake ganin wannan sauƙin ba samu ba. To amma wannan karan muna jira muga gwamnatin tarayya ba ta mai da martani ba, duk da Na ga ƙungiyar ƙwadago ta fito tana jan hankalin gwamnati
Kafin batun wato ƙungiyar ƙwadago, a Comrade Tanko, akwai batu na su kansu dillalan man fetur wanda sun sha irin ikirarin cewa fa shi man fetur ɗin nan sai an siye shi ya kai ₦1,000. To ya kake ganin tunaninsu da kuma jawabin shi wannan babban bankin duniya?
Duk tunanin ɗaya ne, domin yayin da aka ce an cire tallafi a Najeriya, in kika duba dokar da ta zo ta kawo gyara a harkar ma'adinan mai a Najeriya na fetur, wato Petroleum Industry Act, PAC, PIA, wace mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa a hannu, shine aka ce kamfanin matatar man fetur na Najeriya, kamfanin man fetur na Najeriya NNPC da gaba ɗaya mallakar gwamnatin tarayya ne. Wannan doka sai ta ce a'a, an mai da shi na 'yan kasuwa, kamfani ne na gwamnati take da ƙarfin jari a ciki, amma ta sayar da wasu hannayen jari masu ƙarfi, duk mai ruwa da tsaki ko ɗan Najeriya ko ɗan waje ya zo shi ma ya sa jari, sai ya zama kamfani. Shi yasa kwanaki shi kamfani yake cewa a'a, inda su suke samun dalar su yakan zo da sauƙi fiye da wa'annan dillalan man fetur suke samu. So su dillalan man fetur suna kukan a lokacin da suke cewa zai iya kaiwa 1,000, suna magana in ba matuƙar gwamnati za ta buɗe hanyar da su ma za su ringa samun dala da sauƙi kamar yadda kamfanin NNPC yake samu ba, sai dai su je kasuwa ne, bakar kasuwa ko yaya ne, ko a bankuna na masu zaman kansu su samu dalolinsu, to za su samu da tsada, sai zai sa su siyo mai da tsada, kuma za su sai dole da tsada, zai iya kaiwa wannan abin da suke faɗa kenan. Saɓanin ita shi wannan babban banki na duniya, wato World Bank, shi yana magana a'a, tunda yanayin dala naira mu na ci gaba da karyewa. A jiya na tambaye farashin dala, ban san yau ba, an ce mun ya kai ₦1,300 dala ɗaya. To kin ga suna la'akari da haka ne su a kasuwar bayan fage.
Wato a kasuwar bayan
A tsarin gwamnati kuma za su ga miki bai wuce 750, 780 ba. Kin fahimce ni? To shi ita wannan babban banki na duniya, shi suna la'akari ko da ma a farashin gwamnati ne, suna maganar dala ta kai 700 ya sauya. To kuma kasuwar duniya ga yanda farashin mai yake daɗa tashi, ba ƙasa yake ba.
Kuma shi kan shi ƙarin man fetur da kuɗin man fetur ɗin da aka yi a Najeriya a lokacin da aka mai da shi ₦600 ma da wani abu, a lokacin dalar ba ta kai haka ba.
Ba ta kai 700 ba, tana 600 da wani abu ne a lokacin. To shi duk abin da suka yi la'akari shi kenan su banki.
Tunda wato ya ƙara ko da a farashin ma gwamnatin ne ya ƙara da ₦100, idan dai har lalle ba a so a sa wannan tallafin sai an sa
To nauyin da suka ɗauka kenan, kamar da na ce suna da wasu ma'aunai, shi suka ɗauka su manyan shi wannan banki na duniya, suka kuma auna suka ce to na farko farashin mai a duniya ya tashi, inda ake sayar da shi a duniya ba kamar wata 6 baya da mai girma shugaban ƙasa ya ce ya cire farashi ba. Na biyu, naira mu ta daɗa rushewa, dala ta hau sosai a kanta sosai. Suka ce tunda haka ne, in aka auna bai daidai da farashin da mai ake sayar da shi a duniya ba, kuma an ce ai an cire hannun gwamnati ne domin a sayar da mai daidai farashin duniya. To amma dai ko ba komai, wannan shawara da babban bankin duniya ta bayar shine tana so a daɗa zuba wa 'yan Najeriya wani zafi a ƙuba na raɗaɗin tattalin arziki da suke ciki, da muke ciki, kuma suke so a sake ninka mana shi, wanda mu ba mu na'am da shi ba. Idan ba wani tallafi za su ba mu na kyauta, su ce sun ba gwamnatin Najeriya wasu kuɗaɗe na kyauta don a yi wasu ayyuka ba, to kada su kawo mana fitintunu za su sake dawo mana cutattaki. Gwamnatin mu ba ta yi kukan nan ba, mun sani akwai raɗaɗi na tattalin arziki har yanzu a cikin gwamnatin, don har yanzu muna kallon a kasafin kuɗi inda dole za a ciwo bashi a yi wasu ayyuka da sauransu wanda duk duniya ana yi, ba wai ba a yi ba ne. To amma dai lalle shawarwarin nan ba abubuwa da 'yan Najeriya su karɓe shi da kyau ba, domin a hakan ma kuka ake yi, kuma mu mun gode da shawarwarin su, amma dai su bar mu ba mu yi kuka ba, gwamnatin mu ba ta yi kuka ba.
Akan tashi a hankali.
Akan tashi a hankali.
A hankali dai za mu kai ga cikin da ma har aka iya cire wato mai yawan gasken, kuma 'yan ƙasar suka iya jurewa da yanayi. To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda yau shirin namu yake duba babban batu na ƙungiyar ƙwadago da take wato gargaɗi ga gwamnatin tarayyar Najeriya game da shawarar da babban bankin duniya ya bata kan ƙarin kuɗin man fetur ya koma zuwa ₦750, ba kamar yadda ake siyan shi tsakanin 620 zuwa 650 a faɗin ƙasar ba. Gwamnati batun su kansu NLC, wato ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, tana shawartar gwamnati, tana gargaɗi ne ma akan gwamnatin tarayya kar ta kuskura ta bi wannan wato shawara ta babban bankin duniya. Ita ƙungiyar ƙwadago ta kasance duk sanda aka samu abun da zai taɓa 'yan ƙasa tana fitowa da ƙarfinta, amma wani lokaci sai aga abin kuma ya zo ya lafa an yi shiru. Wannan batu na wato NLC, ya za ka iya auna shi?
Gargaɗinta ga gwamnati.
Gargaɗi ne mai kyau da suka yi shi a kan lokaci, duk da ni ban cika tafiya wani lokaci da irin tunanin da suke zuwa da shi ba. Amma wannan abu ne mai kyau. Kamar yadda muka faɗa, gwamnati har yanzu bata ce komai ba dai. Wancan Bankin Duniya sun kawo shawarorinsu da tunaninsu. To amma dai yana da kyau ita ƙungiyar ƙwadago, domin tana kare haƙƙin 'yan Najeriya, musamman ma'aikata da sun dogara da albashi. Kuma kina ganin yadda wani zai miki wahala, albashin da ake bashi ya ce zai iya biyan kuɗin mota ya je ofis a kwana 30 ya dawo, ya samu raran abin da zai ci abinci a gidan shi, ya biya kuɗin makarantar 'ya'yan shi, maganar kiwon lafiya da wasu abubuwa na Ga kuɗin haya da duk irin wannan abu na juya rayuwa.
Wani ma ga kuɗin haya.
To ni na goyi bayan gargaɗi da ita ƙungiyar ƙwadago ta yi, kuma ina so kar ta tsaya kawai gargaɗi a cikin lokaci, ba wai sai dai lokaci ya kawai a ce za a shiga yajin aiki ba. Tun da matakin yanzu a shiga tattauna da gwamnatin tarayya da ita kanta ma'aikatar wato albarkatu ta man fetur, da shi kanshi babban minista na ma'aikatar man fetur, mai girma shugaban ƙasa, da shi kanshi wato ministan ƙwadago, a zauna da wanda ke da ruwa da tsaki da sakataren gwamnatin tarayya. Lalle kar hukumar ƙungiyar 'yan ƙwadago ta ƙasa NLC ta tsaya kawai da yin wannan gargaɗi ta fito da shi a cikin jawabi. A nemi hanyar za a zauna tun daga yau a fara tattauna da gwamnati, a tabbatar da gaskiyar menene manufar gwamnati a kai, duk da ta yi shiru bata ce komai ba. Amma ni ba ni tunani, in ban manta ba, kwanakin baya mai girma shugaban ƙasa ya magana, ya ce baya tunanin cewa akwai wani ƙarin kuɗin mai da gwamnati za ta sake yi. Ya yi wannan magana kwanaki can a baya da aka dinga irin wannan maganganu cewa farashin dala yana tashi da sauransu. To fatan mu shine su zauna ƙungiyar ƙwadago, na yi na'am, na goyi bayan wannan gargaɗi da suka kawo, amma kuma kar su tsaya ga gargaɗin kawai da baki, a zauna a fara tattaunawa, domin kar a kai mu lokacin da su kuma za su ce a'a, mun yi gargaɗi an ƙi ji, gwamnati ta ɗauki mataki, kawai kuma a sake cewa za a sake tsunguma wai a tafi yajin aiki.
A tafi
Kin ga kuma wannan ma daɗa raɗaɗi yake sake sawa tattalin arzikin ƙasa da kuma 'yan ƙasa su sake shiga cikin wata damuwa.
Na'am, batun wato ƙungiyar ƙwadago, a cikin batun ka ce kamar ma'aikaci yana fama da kuɗin ma da ake biyan shi ba zai ishe shi ya ma yi kuɗin mota balantana sauran al'amuran shi na rayuwa. Ina batun ƙarin naira 30,000 na gwamnati da ta ce za a ba su na tallafi kafin a ga yiwuwar ƙarin wato albashin ma'aikata?
To wani lokaci kin ga irin matsalolin kenan, sukan kira shi policy framework ne, wato tsare-tsare ne, kuma wani lokacin ba a gabatar da tanaji, sai a ce an aiwatar, an ga 'yan ƙasa za mu aiwatar da kaza. Binciken da na yi, ba na tunanin akwai wani ma'aikaci ɗaya da na sani.
Eh, kamar akwai waɗanda aka suka gani, amma kamar yana nuna na watan Satumba ne.
Kaɗan daga ciki ne, Malama Hadiza.
Eh, kamar ɓangaren Navy.
Yawwa, kamar ma'aikatan tsaro kusan na jin ba duka ba.
su ma ba duka ba, kamar Land Army na kukan su ma ba su riga sun
To kin gani, balle ki ce ya sako da ƙaramin ma'aikaci wanda shi ne a ƙasa ma, nawa ne albashin nashi kika kwatanta?
Batun da kake na cewa ƙungiyar ƙwadago kar ta yi magana kawai ta tsaya ta yi shiru. A baya ta ɗauko da batun wannan abin da ƙarfi na maganar ƙarin wato albashin ma'aikata da sauransu, har aka yi yarjejeniyar ƙarin naira 35,000. To ƙungiyar kuma ba ma jin wani batu game da wannan, tunda misali gwamnati ta ce za ta fara bayarwa tun a watan Oktoba, wato watan 10, aka yi watan 11, gashi har an shiga watan 12, shi ma har mun raba shi an wato ɗauki gangara, amma ma'aikatan ba a aiwatar musu ba. Kuma ga wato ma'aikatan jihohi, inda har wato ƙungiyar reshen jihohi su ma suka tashi kai tsaye lokacin da zafin su akan cewa suna so a ba ma ma'aikata, amma har yanzu shiru kake ci, kuma ba mu ji wani batu daga ita ƙungiyar mai ƙarfi.
To Ba zan sani ba dai, amma ina tunanin tunda yarjejeniya ce aka yi kuma shugaban ƙasa ya sa a hannu, kin ga ta zama za mu iya cewa doka ce a cikin ƙasa. To wataƙila suna bibiya, ba sai sun ihun kamar da muke faɗa ba, tunda sun ga abu zahiri a ƙasa. Wataƙila ba su kai matsayin da za su ce to bari mu fito mu amo ba, wato su ƙara saboda 'yan ƙasa su ji ba. Wataƙila sun gamsu da tsarin da ake shimfiɗawa tukuna. In an kai ga lokacin da wataƙila za su yi magana, shine za su yi magana. Amma dai gaskiya yana da kyau kan su fito don ko ba komai shi ƙaramin ma'aikaci da wataƙila bai san me yake tafiya a ƙasa a rubuce ba, da irin bibiya da su shugabanni suke yi, to kin ga za su fara tunanin fa to me kuka mana a matsayin ku na shugabanni, tunda ba ma jin wani jawabi akai akai daga gare ku. To wani abu ne ma mai kyau gaskiya, ya kamata su don ƙwanƙwasa ƙofa su sake sanin ina aka kwana, domin gashi za mu shiga wata shekara in Allah da kuma wancan ba a tabbatar da shi ba.
Kuma dama akan wannan za a tabbatar da shi ne yayin da su kuma za a ci gaba da bibiyar yaya ma za a yi ƙarin. Wato wannan ya saya batu ya na yi shi ne sakamakon batun da kai cewa kar su yi magana.
Su shiru, wato da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. To batun ita kanta, wato shi babban bankin duniya da ka kawo cewa yana duba irin tunda an bar kasuwar ta dawo, musamman shi kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya zama a buɗe yake, an cire tallafi sakamakon wasu ne suke cin gajiyarsa. Idan ya zamana har yanzu ana sa wannan tallafin ko da na ₦100 ne, baka ganin za a koma gidan jiya ne, wa'yancan da suke cin gajiyar ya zama na cewa su ne suke ƙasa suka koma suke cin wannan gajiyar?
Eh, zai iya kasancewa haka, amma dai ko kafin mai girma shugaban ƙasa ya cire tallafi da na ɗan bibi tallafin da ya rage a lokacin gwamnati na bayarwa ma, tallafi ne da ake kiran shi running cost ne ko suke kiran shi, na manta dai, na dakon mai, daga inda ake zuwa a Turai a biya tacewa, sai a biya kuɗin dako a ɗauko da kuɗin dako a cikin in ya zo tekun Najeriya, za a ɗauka a kai Maiduguri, za a kai Kano, za a kai jihohin duka da ake da su da lunguna. Duk irin wa'annan aka zo aka cire. Akwai abin da suke kira equalization fund a lokacin, shi yake ɗauki kuɗin wannan dako daga Lagos, duk inda za a kai farashi ya zama ɗaya, duk sai aka zo aka ciccire. To a lokacin NNPC tana bayanin ai ba wani wanda yake yi, ita ce hukuma ce ta NNPC da ta gwamnati ce take wannan abu. Gaskiya ne, idan ba ya hattara ba, inda har aka tabbatar cewa za a ci gaba da biyan wannan kuɗaɗe, to na maganar wai tallafi, to akwai tsoron da Najeriya ce wasu daga can za su ci gaba da tatsa suna kuma amfana da bai kamata a ce an amfana ba. To amma ni ban yarda cewa shugabanni ko kuma kwamiti ko kuma 'yan majalisu da suke ta yawan sa ido a harkokin nan za su yi shiru su yi biris cewa wannan abin zai shiru ba. Ba na tunanin cewa a satin nan ko satin da za mu shiga Allah da kafin a tafi hutun Christmas, ba na cire shakkun cewa 'yan majalisunmu na tarayya za su iya sa ido dalili ko su sa kunne, tunda sun sa kunne sun ji mai bankin duniya suke zargin cewa ana biyan wannan tallafi. To wataƙila za ki ga sun yunkuro su ce to bari mu fara bincike, shin da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Kamar da ne magana wata jarida ma.
a ya ake biyan
Yawa, baki manta ba, na magana a cewa wata jarida watannin baya da suka wuce a Najeriya ta yi rahoto shafi guda, take cewa ai ta binciko cewa ana biyan wa'annan kuɗaɗe na tallafi kafin ita ko kuma NNPC ta zo ta ƙaryata, kuma ta fito da tsarin da ake yi ta kuma dalili wanda kuma ba a iya fito mana da hujjar cewa eh da gaskiya an biya wa'annan tallafin ba. Kuma ina jin majalisa har ta ɗan shiga ciki, su ma suka bincika cewa eh tabbas ba a yi wannan biyan wannan tallafi ba, sai da ita hukumar NNPC tana samun dalolinta a wasu hanyoyi da ake samun sauƙi, ake samun wannan sauƙi. To ina fatan su 'yan majalisu za su shiga cikin wannan magana, tunda bankin duniya ta yi ihu, suna da hanyoyin samun labaransu shi wannan banki na duniya. Wataƙila sun hango wani guri da ya tabbatar musu da cewa eh in ana biya ɗin. To amma ƙarfin dai magana in kika karanta yana magana ai farashin mai a duniya ya fi ƙarfin farashin da ake sayarwa a Najeriya. Canjin dala ya fi ƙarfin canji, ya fi ƙarfin naira a Najeriya. Su bankin duniya kusan da wannan suka dogara, suke cewa to tunda an ci gaba da sayar da mai ƙasa da ₦700 a Najeriya, to ya tabbata cewa ana biyan wannan tallafi kenan. Su kinga sun sa ne abin da ya kalle su, abin da suke kira kamar postulation ne, wato sun yi postulating, sun yi zaton cewa sun hanga, sun yi nazari cewa to abu biyu ya faɗi. Na farko, farashin mai ya fi ƙarfin yadda ake sayarwa a Najeriya, farashin mai a duniya. Na biyu, sannan naira ta faɗi sosai ƙasa da yadda dala ya kamata a ce suna gogawa a bar wannan farashi akan naira 65 da gwamnati ƙayyade. To akan wannan ne suka ce ana fi biya. To shine ni kuma nake cewa tunda gwamnati ne ba ta magana ba, muna tsammanin gwamnati ta fito ta yi jawabi. Sannan na biyu, su kansu 'yan majalisun mu su sa ido su kuma bincika su tabbatar haka ne ko ba haka.
Ina batun wato matatan man fetur ɗin Najeriya da ake hasashen za ta fara aiki a sabuwar shekarar da za mu shiga, da ma kuma matatar kamfanin Dangote.
Shi alhamdulillah matatar kamfanin Dangote satin da ya wuce mun ga an bashi wato mai kusan ganga kusan biliyan 1, ina jin ganga miliyan 1 na ɗanyen mai an riga an ɗauka kuma an sauke a wannan matata. Fatan mu watakila satin nan ma sun fara tacewa kafin Christmas kiga an fara amfani da man
zai fito. Misali idan ya fara, akwai wani wato sauƙi da talakan Najeriya zai samu ko kuma da ƙasar Najeriya za ta samu ta ɓangaren man fetur, tunda an dawo tacewa a cikin gida, zai zama babu batun dakon shi daga wata duniya zuwa nan, musamman idan ɗanyen man daga cikin ƙasa aka samar da shi?
Ana fatan haka, amma dai karkin manta kamfanin matatar Dangote suna maganan sun kashe kuɗi dala biliyan 19 sun gina, Kuma sun ce za su sayar da man su daidai adadin yadda kasuwar duniya take sayar da mai. To duk da ne lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, na ga kamar ko yarjejeniya ne da kamfanin NNPC suke da Dangote, tunda shi kanshi kamfanin mai NNPC wanda kina da ruwa da tsaki a ciki a matsayin ki na 'yar Najeriya, akwai hannun jarin ki a ciki a matsayin ki na 'yar Najeriya. Ina da hannun jari, duk ɗan Najeriya sama da mutum miliyan 200 kamfanin shi ne shi ma, domin kuɗin gwamnati da yake ciki jari namu ne duka. To su ma sun siya hannu kashi 20 hannun jari a kamfanin Dangote. Wani lokaci suna tunanin za su iya bashi mai ya tace musu a madadin wannan Kasan hannun jarin nasu.
Kasan nasu.
A za su iya sayar mar da man ɗanyen mai na daidai wannan adadin kasan nasu, shi kuma ya tace su ɗauka. To sai ana tunanin wannan ne zai iya kawo sauƙi ko ɗan yaya ne dai. Wasu suna maganin ko da naira 1 ne akan farashin, tunda da yawa ne in kika ninka, ana tunanin zai kawo sauƙi a haka.
Kuma misali, comrade, mu talakawa muna ganin kamar ai to batun dakon shi daga wata ƙasar a kawo shi ma zai iya yiwuwa ya bada sauƙi, tunda misali idan an je an siya a wata ƙasa ne farashi daidai da yadda za a siye shi a kamfanin Dangote da ke cikin Najeriya, zai zama inda ga wata ƙasar ne sai an biya kuɗin da za a yi dakon shi a shigo da shi cikin ƙasa, amma anan ya rage dakon da a ɗauke shi ne daga wannan jiha zuwa wata jihar.
Amma dai har ila yau kin ji ai suna maganar su kamfanin Dangote da dala za su yi duk harkokinsu, suna auna shi ne da daidai mizanin da duniya ta yarda da shi ake yi. In baki manta ba, sati 2 da suka wuce ko kwana 10, shi shugaban kamfanin man fetur na Najeriya, Malam Mele Kyari, in baki manta ba, ya je gaban majalisar dokokin tarayya domin kare kasafin kuɗin wannan ma'aikata a gaban 'yan majalisa. Amma tambayoyi sai ke cewa ɗaya daga wato baya daga cikin ɗaya daga cikin makadusin kafa matatar man fetur a ƙasa wajen ta kawo sauƙin farashi. Ya faɗa haka.
Wato hanyar shigo samun ƙarfafa tattalin arziki.
Tattalin arziki ne. So kin ga watakila yana nuna cewa karfa 'yan ƙasa su tunanin a'a, watakila dan Dangote na tace mai, a watakila matatar man Najeriya da yake Port Harcourt da ake tunanin kafin shekarar nan ta ƙare, don ba an samu wani canji ba, suna magana a wannan wata na 12 za a gama aikin shi, za a buɗe shi, wanda ana fatan sabon shekara za mu shiga ko watan 2 ko watan 3 za a buɗe na Warri, kuma a ci gaba da aikin na Kaduna.
Disamba zuwa sabuwar
Suna tunanin Allah da a shekara mai zuwa duka uku za su dawo kan aiki sosai. To kin ga sai yana maganan cewa ɗaya daga cikin makadusin wato kafa matatun man fetur a ƙasa ba wai su kawo sauƙin man farashin man fetur kaɗai ba ne. So kin ga wataƙila a nan ni abin da na fassara, ko da za a samu sauƙin ba wai wani mai yawa ba ne da ake tunani, amma za a samu wasu abubuwa za su tallafawa tattalin arziki. Misali, muna buƙatar daloli da ake ɗauka a siyo man fetur ɗin nan a kai a tace a dare shi. Kin fahimce ni? To yayin da muka ce muna tacewa a cikin gida, to kin ga ba mu buƙatar dala mai yawa, biliyoyi da a fitar a biya a yi dakon man nan a kawo shi ko a tace shi a kawo shi. To dalar nan sai a tace ta, sai 'yan ƙasa masu yin kasuwanci da ake kukan ba dala, kin ga dalar za ta ɗan da yawa a cikin ƙasa, so inda za a tallafa.
Kuma shin akwai yiwuwar a tace man da ya fi ƙarfin ƙasar har ya zamana ko da maƙotanmu ne sun samu sun su siya, misali sauran ƙasashen da muke makwabtaka da su, ko ma dai wasu ƙasashen a faɗin
Matatar man Dangote, na manta gaskiya da yayi adadin za ta tace in za ta iya aiki abin da kira 100% capacity, wato za a iya ci ta yi har ta fitar waje, balle a ce a namu guda uku sun taso su ma suna tallafa ana yin wannan. Ina da yaƙinin Allah da ƙasa za ta yi sauƙi. Ana maganan za ki ga cewa daga lokacin da aka cire tallafi zuwa yanzu za ki ji suna cewa ai wato consumption, mai kuke kira da Hausa, yanayin amfanin da muke da man fetur a ƙasa ya ragu matuƙa sosai, saboda ya yi tsada, mutane da yawa, wani yana da mota uku da zai kiga zai cika su.
Ko generator nan da ake kira I pass my
neighbor. Ya ji yawanci babu, an rage amfani da shi.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin tattauna tamu a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci wanda an muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Lokacin sanyi lokaci ne da akasari aka fi samun mace-mace sanadiyyar mataki da muke ɗauka domin ɗumama jikinmu, haɗa da gobara da makamantansu waɗanda suke kawo mana asaran rayuka da kadarori. Wannan lokaci na sanyi ya dawo, saboda haka ya za a yi mu haɗu da mu da kanmu da ku baki ɗaya mu kare kanmu baki ɗaya. Hanya ɗaya mafificiya ita ce na farko shine duk matakin da za mu ɗauka, mu ɗauka cikin sani. In an tashi a kasuwa, a tabbatar an zare fuse ne, ba wai an kashe socket ba, saboda wani lokaci spark kaɗan zai janyo gobara a zo a yi asaran kadarori. Idan za a ji ɗumi, a saya gaushi Mai kyau wanda na jin ɗumi ne, a tambayi mai sayarwa. In aka zo kuma aka kunna shi, a tabbatar cewa an bar shi a waje, hayaƙin ya mutu ya gama kafin a shiga ɗaki. Sannan shiga ɗaki, a tabbatar an buɗe window. Daga ƙarshe, mu tabbatar mu ɗauki mataki na ɗumama jikinmu wanda suka haɗa da wanka akan lokaci da shafa mai mai kyau da kuma suwaitu da makamantansu. Mu kare lafiyarmu, mu tsira da kawunanmu.
Duniyar fasaha.
Unity TV.
Unity. Unity TV.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa. Yara yara Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe.
manyan gobe.
Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo.
Unity TV. Unity TV.
Lokacin sanyi lokaci ne da akasari aka fi samun mace-mace sanadiyyar mataki da muke ɗauka domin ɗumama jikinmu, haɗa da gobara da makamantansu waɗanda suke kawo mana asaran rayuka da kadarori. Wannan lokaci na sanyi ya dawo, saboda haka ya za a yi mu haɗu da mu da kanmu da ku baki ɗaya mu kare kanmu baki ɗaya. Hanya ɗaya mafificiya ita ce na farko shine duk matakin da za mu ɗauka, mu ɗauka cikin sani. In an tashi a kasuwa, a tabbatar an zare fuse ne, ba wai an kashe socket ba, saboda wani lokaci spark kaɗan zai janyo gobara a zo a yi asaran kadarori. Idan za a ji ɗumi, a saya gaushi mai kyau wanda na jin ɗumi ne, a tambayi mai sayarwa. In aka zo kuma aka kunna shi, a tabbatar cewa an bar shi a waje, hayaƙin ya mutu ya gama kafin a shiga ɗaki. Sannan shiga ɗaki, a tabbatar an buɗe window. Daga ƙarshe, mu tabbatar mu ɗauki mataki na ɗumama jikinmu wanda suka haɗa da wanka akan lokaci da shafa mai mai kyau da kuma suwaitu da makamantansu. Mu kare lafiyarmu, mu tsira da kawunanmu.
Duniyar fasaha.
Duk abin da za ka yi a rayuwa ya zama kana da wannan tsari da ake kira plan B. Kai ya kasance ka ɗauki rayuwarka ka cokam ka saka shi abu ɗaya. Yau idan wani abu ya samu wannan abin.
Tashar Unity TV, barkanmu da cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Matasan tare da Comrade Tanko Shitu, wakilin jaridar Blueprint mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Comrade, barka da mu da dawa cikin shirinmu na Mahangar Unity.
Barkanmu da warhaka, Malama Hadiza.
To masu kallon, ba kuma ta bayo shirin namu yana tattauna batun wato ƙungiyar ƙwadago da take gargaɗin gwamnatin tarayya game da shawarar da Babban Bankin Duniya ya bata na ƙarin wato kuɗin man fetur ya koma ₦750 a madadin 620 zuwa 650 da ake siyarwa a sassa daban-daban na ƙasar nan. Wato Comrade ya yi mana sharhi game da wannan batu, inda kuma a matashiya na ce za mu duba batun rikicin jihar Rivers da ma halin da ake ciki a wato musamman zirin Gaza game da yaƙin Hamas da kuma Isra'ila, ko kuma yaƙin Palestine da Isra'ila, wanda ya ɗauki tsawon lokaci ana nan, inda ya yi asarar rayuka da dama, musamman ma mata da ƙananan yara. Comrade, a batun rikicin jihar Rivers, rikicin yana ta ƙara tsamari, inda ko a jiya an samu rabewar kai, wasu sun je sun yi nasu taron, wato 'yan majalisar dokokin jihar daban da wato ƙarƙashin shugabancin Amaewhule da kuma waɗanda suke ƙarƙashin Edison Ehie.
Ya kake ganin wannan rikici na jihar Rivers, wanda za mu iya cewa rikicin ya so ya yi kama da abin da ya faru a jihar Kano?
Babban rikici ne a siyasa, wanda duk mai bin harkar siyasa, musamman irin ta wannan yanki, musamman jiha irin ta Rivers, ba zai zo mishi da mamaki ba. Kuma matsalar shi ne, na yi shugabanci, na taimaki wani, ya nemi hukumar, ya nemi zaɓe, 'yan jiha sun ba shi dama ya ci zaɓe, kuma in ce sai na ci gaba da juya akalar shi. Matsalar kenan. Nyesom Wike, ministan tarayya na Abuja yanzu, kin ga yadda ya ɗauki shekara 8 ya gabatar da mulki a jihar Rivers, ya yi abin da ransa yake so. Wani lokaci ina kallo wata shekara an je taro ne ma a gaban mutane ya tozarta, ya wulaƙanta babban mutum mai sarautar gargajiya, sarki guda, ya mar wulaƙanci a gaban mutane. Banda ma maganar 'yan siyasa irin tasu ko ta PDP ko 'yan adawa ta jam'iyyar APC ko wasu jam'iyyu. To aka to a haka Allah ya kama zaɓen da aka yi wata 7 da suka wuce, wata 7 da suka wuce na zaɓen gwamna. Tunda ya gama wa'adin shi, ya ɗauko da ɗaya daga cikin mutanen shi, ya goyi bayan shi, suka haɗu suka nemi yaƙin neman zaɓe, shi Siminalayi Fubara.
Fubara.
To daga shiga mulki kuma ba za ka yi raba akan irin wannan, sai dai ka ci gaba da yin fa abin da ni nake so a yi ba. To a nan fa matsala ta fito. Shi kuma yanzu na ce a to fa yanzu ni nake iko, ni ne a madafin iko, kuma ba dama ka ce sai yadda kake so in yi. Babban matsalar kenan. In baki manta ba, rikicin yayi rikici watannin baya, mai girma shugaban ƙasa Tinubu, duk da ba jam'iyyarsa ba ce, PDP ce, amma dai shi ya ɗauko Wike ya bashi minista a cikin gwamnatin shi, duk da Wike har yanzu yana PDP. Ya shiga cikin maganar shi Tinubu da kanshi ya kira su aka sasanta su, duk da dai na san kawai an dai magana ne. Amma Wike mutum ne mai taurin kai, to kuma wasu suna cewa to ya sake samo ɗaya shi ma wanda yake daidai da shi, shi ma mai taurin kai.
Shi wannan tun da ɗan hannunsa ne.
Ɗan hannunsa ne, ya ga kuma yadda ya yi, kuma ƙarfin kujerar mulkin nan ita ta sa Wike ya yi abin da ya yi a jihar Rivers.
To shi ma kuma
Shi ma kuma yana da ita wannan kujerar. To kuma kin ga dole zai a kara.
Na'am. Comrade, akwai kwamishinoni shida da suka ajiye mukamai.
Kwamishinoni shida jiya sun ajiye mukami, yaran Wike sun ce sun bi Wike. Duk da ba su fito sun faɗi sun bi Wike ba, kamar yadda mutum 27 'yan majalisa a cikin 32 suka ce sun koma jam'iyyar APC, wanda Wike shi har yanzu yana ikirarin shi faɗan PDP ne. Kuma ba mu taɓa ganin shi a taron APC ba, bayan da za mu yi kuma mu ce ɗan jam'iyyar APC ne. Bayan da za mu ce ya koma wata jam'iyya, na har yanzu yana faɗan fa shi ɗan jam'iyyar PDP ne. Amma su sun ce sun tafi jam'iyyar APC. Ana zargin yaransa ne, mutanen shi ne, shi ya sa su wai suka tafi. Don aure ne har yanzu a zargi, tunda ba mu ji inda ya wannan magana ba. To amma Malama Hadiza, tsarin mulkin Najeriya sashi na 9, 109, sashi cikin baka da kuke kira G, sai ya ce ɗaya daga cikin hanyar da ɗan majalisa zai rasa kujerar shi in ba mutuwa ba ko kiranye da 'yan wannan mazaɓar za su mar, shine yayin da ya ce ya bar jam'iyyar da ya tsaya ta tsayar da shi zaɓe, ya ci zaɓe, aka rantsa shi a majalisa, kuma haka kawai sai ya tashi ya ce ya bar jam'iyyar nan ya koma wata jam'iyya ba tare da fitina ba, ba tare da rabuwa ba a cikin jam'iyyar. To sai tsarin mulki ya ce ya ma ajiye kujerar nan da kanshi ya fita.
To kuma da wayannan hasu 27, ba ka ganin rabuwar ce ta janyo? Tunda wasu na ganin cewa ai wato rikicin cikin jam'iyya ne yasa aka samu rabuwar kai, kamar yadda a jiya wasu su suka yi zama daban, wasu ma kuma 'ya'yan jam'iyyar suka wato 'yan majalisun suka je suka yi nasu zaman daban.
Wato fitina ce da ba taimakon jihar Rivers za ta yi ba, duk da su sun saba irin wannan siyasar tsawon lokaci.
Kamar a haka kusan a haka suka gina ta.
a haka Suka gina ta. Duka in kin ɗauko tarihin, waye zai iya cewa ya gama da sauƙi? Duk da shi ma ya samu fitintunin, shine mai gidansu gabaki ɗaya, Peter Odili, shine mai gidansu Amaechi su waye duka. Shi kanshi bai kare ba sai da ya samu irin waɗannan fitintunin. Amaechin ya zo shi ma sai da fitinar aka kare, shi ma Wiken gashi da fitinar aka kare, shi ma gashi wannan ya shigo an fara ita ko shekara ba a yi watanni 7 zuwa 6 an fara.
To ya kake ganin misali kamar sauran 'yan siyasa, tunda abin nan yana faruwa akai-akai, ka ɗauko wani da kake ganin kai baka son wani ya tsaya, ka tsai da shi a dole a yi zaɓe ya yi nasara, Kuma daga baya ya zama ba za a je ko ina ba, kai da shi ku da kamar abokan gaba.
Wato rashin tunani ne. Akwai wani tsohon gwamna da nake har yanzu nakan yi misali da shi. Yanzu sanata ne, Uzor Kalu na jihar Abia. Bayan ya bar mulki da wajen shekara 3, bana mantawa, sai wata gidan jarida sai tana hira da shi. Sai ana tambayan shi, ana cewa baka zuwa jihar ka ta Abia tunda ka bar gwamna. Na biyu kuma an ji kayi shiru, kuma ba a jin kace na ce tsakaninka da wanda ake kallon yaronka ne ya ma kwamishina, kai ka kawo shi, ka ce sai an tsayar da shi neman gwamna, kuma ka taimake shi da sauran yan uwa, kuma ya ci zaɓe, ba a jin ka, ko ya hana ka zuwa jihar ne, ko me ya faru? Sai ya ce a'a. Sai ce ku tambaye shi, muna nan muna mutuncinmu da shi. Ya ce ina mai gidan shi lokacin da nake gwamna yake kwamishina, kuma ya sani da iri-irinsu, in ba kiransu na ce me ya kamata a yi ba, ba wanda ya ya zo kusa da ni ya ce sai yanda yake so ya ban shawara in yi, ba mai samun baki, sai ni na ce a zo a ban shawara. Ya ce to mulkin ne. Ya ce to yau na yadda in ka ce da ni mai gidan shi ne, to yau ya zama mai gidan kowa har da ni a jihar, domin yanzu shi ne gwamna. Karfin mulkin da ya sa da bai isa ya zo in ba ni na kira shi ba, shi yake da shi yanzu. Saka dan me zan je in cirsasa shi? Ya ce ina zuwa jihata, in zan tafi wani lokaci zan kira shi, zan ce zan zo. Wani lokaci sai ya zo gida, ba wanda ya sani, mu zauna mu shawarin mu, ko kuma in same shi. Ya ce wani lokaci zai zo Abuja, in suka zo ina Abuja za mu zauna a shawarwari.
Akwai batu na wato kasafin kuɗi da shi gwamnan jihar ya wato shi Fubara ya gabatar ma 'ya'yan majalisar, wanda a rahotanni sun nuna cewa 'yan tsirarai ne daga cikin 'ya'yan majalisar suke gurin da aka ga wato gabatar da shi wannan kasafin kuɗi.
Kamar da kika sani, majalisar dokokin jihar Rivers, bisa tsarin doka ta Najeriya, sai aka ce tana da kujeru ne na mutum 32 suke wakiltar mazaɓu daban-daban a cikin jihar. Yayin da aka wayi gari ranar Litinin aka ce 27 daga 32 sun fice sun koma wata jam'iyya, kin ga sai ya rage akwai mutum Mutum biyar a cikin majalisar.
biyar.
To yayin da kuma suka yi wannan ranar Talata, sai ɗaya daga ciki wanda shine yanzu yake kakaki sai garzaya kotu, sai kotu tabbatar da cewa eh, shine ya ci zaɓe, shine halittaccen kakakin majalisa.
Wato Edison.
Edison. To ranar Talata sai ya kira taro na zama, ya ce 'yan majalisa su zo, su biyar ɗin sai suka je suka zauna. Suna zama, dama gwamna ya ce su ma fita kar su je, sai aka ba su guri a gidan gwamnati cewa za a yi gyara a gwamnati a cikin ɗakin majalisa. Ba ma gyara ba, an rusa ta gabaki ɗaya. Gwamna ya turo aka rusa, yayin da su kuma su biyar suna can gidan gwamnati an ba su waje sun zauna. Aka kawo musu kundin kasafin naira biliyan 800.
A cikin mutum 32, mutum biyar
Na jihar Rivers da mai girma gwamna yake so sahale mishi a ciki ne zai dinga taɓa aikatar aikin ci gaba na jihar Rivers. To a lokacin kafin su zauna a duba wannan kasafi, sai shi kakaki Edison sai ce wa'yancan 27 ma ya ayyana kujerunsu babu kowa a kai, tunda sun bar jam'iyyar PDP ba su da fitina a inda ya faɗa, sun koma wani guri, su aka ba su ba wannan majalisa, kuma zai rubuta hukumar zaɓe cewa a sa rana a sake zaɓe akan wa'annan kujeru. Amma abin da zai baki mamaki, jiya kwatsam sai aka ce ai awa 24 su 'yan majalisar nan su biyar har sun duba wannan kundi na kasafin kuɗi naira sama da biliyan 800, kuma sun gamsu da abin da gwamna ya kawo, kuma sun mai da shi doka, sun tura wa gwamna, kuma kamar yau zai sa hannu ko jiya ne ma ya sa hannu, ya zama doka a cikin ƙasa. Na farko, ya kamata a ce duka ma'aikatan gwamnati da suke cikin jihar Rivers, domin wa'annan kuɗaɗe za su tafi wa'annan ma'aikatu ne a aiwatar da ayyuka. Akwai ma'aikatar kiwon lafiya, za a ce an ware kaza, to za a kira shugaban wannan guri, kwamishinan kiwon lafiya ko jami'an gurin su zo sai sun kare wannan kasafi. Kaza muke nufi da shi a nan, kaza muke tunanin a yi da shi kaza a nan. In majalisa ta gamsu sai ta ce to mun gamsu daidai, a'a ba mu gamsu ba, kuɗin yayi kaɗan a ƙara, a'a kuɗin yayi yawa a rage a yi wani abu. Haka na san ake kare kasafin kuɗi, Malama Hadiza. Har yanzu majalisar dokokin tarayya ba su ba fara tunanin tafiya hutu ba, da su da na dattawa, za ki ga aikin kenan kullum sai an kira ma'aikatu. Kwanakin ba ki manta ba, a sun ja kunnen wasu ma'aikatu cewa idan shugabanninsu ba su zo ba za su sa da ƙarfi a kamo su. Ɗaya daga ciki shine har da ma'aikatan man fetur, shine wanda yake ce miki Malam Kere ya je a nan har yake musu wannan jawabai da sauransu.
To kin ga dambarwa ce ɗazu kamar da na ce, in ba sa aka yi da wuri aka tara abin nan ba, jihar Rivers za ta shiga wani hali da ba za a bar gwamna ya gudanar da ayyukan da al'ummar jihar Rivers suke buƙata ba.
Ya gudanar da
Kin ga dai bayan 'yan majalisa 27 ya rasa su, wanda matsala ce. Na biyu, ga kwamishinoni guda biyar.
Kwamishinonin, wato yawansu ma kwamishinonin Wike ne.
Da farko Shine biyar da farko sun tafi, kafin mu zo ɗakin taron ana nuna ganin cewa kamar uku sun sake tafiya, kusan takwas kenan sun sake ajiye aiki sun tafi. To kin ga fitina ce za ta zo kawai ta auku a kasa samun nutsuwa. Misali 'yan majalisun can, duk da shi kakakin majalisa da ya zauna su biyar ya ce ya kore su daga majalisa tunda da kansu sun tafi. Na ji shi mai magana yawun jam'iyyar PDP na ƙasa yana cewa su za ma su garzaya kotu ne, kotu ta ba su izinin cewa wa'annan ku sun rasa kujerunsu, kuma hukumar zaɓe ta zo ta sake zaɓe. To kin ga yayin da aka tafi kotu fa rikici ne za a yi tafiya har
Wato kamar uwar jam'iyyar tana tare da shi gwamnan jihar.
Uwar jam'iyya ta ko ke ce dole zaki taimake ɗanki, zaki so ki raba shi iri na gwamna, kuma sun gani da Wike musu, Wike iya goyi bayan ɗan takararsa na neman shugaban ƙasa. Kin ga irin ƙuri'un da Tinubu ya samu a jihar Rivers, kuma da irin ƙoƙari na Wike, kin fahimta ni, ɗaya daga cikin da ya samu aka ɗauko shi aka ba shi minista kenan. To kuma ya zo zai yaƙi ɗan gwamna, duk da shi ya tsaya a lokacin Wike ai daga hannun ɗan shi Fubara yake yi, ya cewa a zaɓe shi ba wanda isa. Akwai wanda ma sun nemi su tsaya neman zaɓen fidda gwani da shi Fubara, Wike ya ce ba su isa ba, sai Fubara za a yi, kuma ya tsaya da ƙarfin gwamnati da komai a kawo shi. To abin da ke kin san irin wannan fitina ita ce kawo matsalar jihar Kano tsakanin Kwankwaso da Ganduje, kuma kin ga yadda Kwankwaso bai samu abin da sauƙi ba,
kuma ya dinga bibiyar har wa'inda ya zama na cewa suna
har yanzu aka zo wani abin ya to. So almuhim dai, idan da za a samu nutsuwa a jihar Rivers, to za a samu amfanin gwamnati fiye da abin da za a samu a cikin fitinan nan. Ba Rivers kaɗai ba, kowane jihohi ma. Shi yasa ɗazu na ce ake ce muke na cirewa wato Uzor Kalu hula, domin in kika duba har yanzu za ki ga cewa duk wanda ya zo, ko da ba yaron shi ba ne ke gwamna, yakan daraja shi, yakan mutunta shi, saboda baya sa baki a cikin harkar su.
kuma baya tsoma baki, Wannan gwamnatin kai ne.
Kamar yadda ya faɗa, yakan yi magana amma ba wani ma bai sani ba, sai dai wata gwamna ga shawara yakan ya ce a wannan hirar, ya ce a wannan hirar, duk da wanda ya kawo ya makane a bayan shi ya sa kwamishinan shi, ya ce idan ya ga an yi amfani da inda ke gane an yi amfani da shawararsa, in ya ga an yi amfani da wannan abin an yi nasara, sai ya ce an ya ce in ya ga ba a yi ba, to ya san ba ta gamsu ba.
nema kuma
Ya ce to ban ga dalilin da sa in je in faɗa ba, domin bai isa sanda nake gwamna ya zo ya tirsasa mun ba. To yanzu shine a shugabancin wannan rigar ta fita a kaina ta koma kan shi, to ba da ma in ce sai na tirsasa shi, shawara ce in na bashi ya ji shi ke.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade Tanko Shitu. Kuma shirin namu yana tattauna batutuwa da dama yau, kama daga batun wato gargaɗin ƙungiyar ƙwadago ga gwamnatin tarayyar Najeriya game da wato shawarar babban bankin duniya na ƙara kuɗin farashin man fetur. Har ila shirin namu ya tattauna batun rikicin jihar Rivers, inda kuma za mu duba batun rikicin Palestine da Hamas kafin mu karkare shirin. Comrade, kafin karkarewar shirin nan, rikicin Falasɗinawa da Isra'ila, wato rikicin Hamas da Isra'ila, kullum yana ƙara wato kaman cin wuta ne, duk da akwai ƙasashe da dama da suke ƙoƙarin su ga sun shiga cikin lamarin, musamman yadda ake ta samun ƙarin asarar rayuka da dama na wato mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, musamman mata da ƙananan yara da masu rauni, tunda har asibitoci ma da dama. Ina batun ita wato ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta duniya game da wannan rikici?
To Human Rights Watch, Amnesty International da iri-irinsu suna nan. Kin sani cewa ƙungiyoyi masu zaman kansu ba na gwamnati ba, sukan shiga dai ma sun yi ƙarfi a duniya, su ce a ko ƙabila kaza tana cin zarafin wannan ƙabilar, ko kuma a cikin ƙabilar ma masu addini kaza suna cin zarafin masu addini kaza, ko a'a ana amfani da ƙarfin gwamnati ma ana cin zalin wasu 'yan ƙasa a ciki. To irin hakkin da suke fito da shi kenan, su bibiya su tabbatar da cewa ko wannan ihun zai sa a daina yi, domin su ba su da 'yancin hukuntawa, sai dai su kawo irin wannan abubuwa da sauransu. To suna nan suna ƙoƙarin su a cikin Gaza, amma za mu ce ƙoƙarin bai kai ba, don su kansu ai ana cin zarafin su. Malama Hadiza, za ki ga ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ma take lura da ba da tallafi na kiwon lafiya.
An kashe 'ya'yanta da yawa a cikin wannan. Isra'ila ta kashe ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da suka kai tallafi, ko ma'aikatan lafiya, ko masu ba da abinci da irin wa'annan. 'Yan jaridu ba mun tsira ne. A yanzu zancen da nake muke, an kashe 'yan jaridu wajen mutum 73. Su kansu masu kiwon lafiya a cikin Gaza, wasu nurse nurse ne, wasu likitoci ne, wasu masu ungozoma ne, ga su nan dai masu ba da tallafi a kiwon lafiya, an kashe sai mutum 200. Malama Hadiza, in kika ɗauka an kashe ƙananan yara da mata da manya dattawa a cikin Gaza ɗin, a yanzu zancen da nake miki sama da mutum 19,000 da kusan 700 da wani abu haka Isra'ila ta hallaka, kuma tana ci gaba da hallaka su don ta ce ba za ta kakkauta ba, za ta ci gaba da wuta ƙarshen guri.
Tana cewa ƙarshen gurin ya zo. Na'am, su ƙasar wato Isra'ila suna samun tallafi daga wasu manyan ƙasashe, musamman ma wanda musamman kamar ƙasar Amurka, wanda ƙarara ana ganin cewa tana ba su tallafi har da makamai. Shin ita ƙasar wato Palestine ga ta da rauni, ga ta da rashin ƙarfin tattalin arziki, ba ta da irin wannan gata ne a duniya na wasu da za su ɗan tallafa mata ko da da wasu abubuwa ne?
Wato kin san matsalar shine rikicin wajen wani abu ne mai sarƙaƙiya. Misali in kika ɗauki, ana tunanin Rasha ba su shiri da Amerika, kuma duk inda Amerika take Rasha ba ta nan. To sarƙaƙiyar a nan, ita Rasha ta yadda akwai hulɗa mai kyau tsakaninta da shugabancin Isra'ila. Akwai kuma hulɗa mai ta dangantaka mai ƙarfi mai kyau haka kuma tsakaninta da Falasɗin da Falasɗina da shugabancinsu. So shi yasa sai take kafa kafa, amma za ki gane cewa wurin ba da kamar agajin abinci da magunguna tana yin wannan, amma akan makamai ta ɗan yi barazana cewa an Amerika ta ci gaba da matsa ita ma za ta tura dakaru wajen, amma ba ta yi ba. Kamar yadda akasarin Amerika tana ba da kuɗi, tana ba da makamai, tana ba da komai wa Isra'ila, kuma amma don munafurci sai ki ji tana cewa akwai kaffa kaffa da yadda ake kashe wai farar hula.
Kuma wanda da makaman.
Kuma makaman da kake bayarwa, Makaman da kike bayarwa ke Amerika, kuɗaɗen da kike bayarwa biliyoyi, yanzu suna magana za su sake ware sama da naira biliyan 50 a ba ƙasar Isra'ila Akan ta ci gaba da yaƙin nan.
Domin tallafa ma Isra'ila. Kuma da za ta janye wannan. Yanzu misali kamar ƙasar Rasha, lokacin da rikicin su yayi kamari da ita da ƙasar Ukraine, ai an zo an datse alakarta da ƙasashe da dama domin a ga ta ina za a nan nakasa ƙarfinta. To inda ita ƙasar Amurka ko kuma ƙasar Isra'ila, bayan da za a yi ƙasashen duniya su mata irin wannan abu a ga cewa ko zai kawo sassauci.
Yanzu misali ki duba ki ga akwai abin da ake kira a Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai wani kwamiti na musamman da yake kula da harkar tsaro. Ƙasashe ƙwaya biyar ne a ciki: Rasha na ciki, Amerika na ciki, China na ciki, Birtaniya na ciki, Jamus na ciki, Faransa na ciki. Su biyar ɗin nan, yayin da aka zauna aka ce an yanki wani ƙuduri, idan ɗaya a cikin biyar ɗin nan ya ce bai yarda ba, shikenan ƙudurin ba zai aiki ba, ya rushe.
Dole sai duka biyar.
So biyu, so uku ana yunkurin a samu matsayi da wannan yaƙi, a tsaye da yaƙin domin a ce to Hamas, ku sake dukkanin mutanen da kuka ce kun kama, kuma a sako muku adadin 'yan Falasɗinu da aka kama suke gidan fursuna, kuma sannan a buɗe ƙofofi a dinga ba 'yan Isra'il, 'yan Falasɗin abinci, magani, ruwa, duk abin da suke buƙata na rayuwa a kai gurin. Amerika sai ta ce ba ta yadda ba, sai abin ya tsaya. To an zo kwana 3 da suka wuce sai aka zauna babban zauren na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda Najeriya na ciki, kowa ƙasashe ɗari da kusan 14 suke a duniya da suke wannan zaure, sai suka zauna, sai suka ce su sun yadda sun zartar da hukuncin da shawarar cewa ƙuduri cewa a tsakatar da buɗe wutan nan. Amerika sai ta ɗaga hannu a gurin, ba dama ta veto. Abin da ake ke wancan abin da na kira ɗazu shine veto. To a nan aka ce ba dama ta veto. To amma da bai ta veto ɗin ba, kin ga za a ci gaba da cewa ya za a tirsasawa Isra'ila, sai ta tsaye da buɗe wuta. An kasa yin wannan. Ba wani abu ba ne, wasu ƙasashen suna tsoro kada su shiga yaƙin ya buɗe a ce Isra'ila ta dinga harka musu makamai, musamman manyan ƙasashen Larabawa da suke wannan yanki.
Kuma ta shafe
Amma ki duba ki ga gudunmawa na abinci, magunguna, ki duba irin maganganu na ɓacin rai, har da wani lokaci shugaban ƙasar Turkiya Tayyip Erdogan har ya tsoratar da cewa fa za su iya tura su mafa dakaru wannan waje idan fa Amerika
Erdogan ta ci gaba
da Faransa da Ingila ba su ci gaba da ba su daina goyon bayan abin da Isra'ila take yi har suna ba ta makamai ba. Kwanaki China sai ta tura ita ma warship, jiragen ruwa da ake kaba a wannan teku, don Amerika ta tura waɗansu wai a dinga zirga-zirga na yaƙi ne. Sai China ta ce za ta tura waɗansu ma su zo kan wannan ruwa.
Amma kullum dai abin da China take faɗa, suna Allah wadai da abin da Isra'ila take yi, wanda Amerika ba ta Allah wadai din. China na yi, Rasha na yi, Iran na yi. To me ma taimaka musu da makamai kenan, wanda har yanzu tana magana ma bata fara ci gaba da ba su makamai ba. Kin ga yadda ƙasar Yemen, sojojin Houthi har da ma sojojin ita kanta gwamnatin Yemen din kwanaki su ma suka dinga cilla makamai zuwa cikin Isra'ila domin taimakon 'yan Gaza ɗin nan. Cin zali ne kawai kai tsaye ake yi. Idan kun ce iya Gaza a nan Hamas take da iko, kuma nan kuka shiga kuka ce kuma a'a, ku Hamas kaɗai kuke nema, a cikin mutum 19,700 da wani abu, Malama Hadiza da mai kallon salo da aka kashe yanzu.
Wai ɗan Hamas?
Ba a iya nuna mana cewa ga wani ɗan Hamas ba, duk da suna faɗan cewa eh, sun fasa gidan shugabannin 'yan Hamas, sun fasa tungar inda 'yan Hamas ke tara makamai, amma ba za mu rasa cewa eh, an kashe wasu daga cikin mayakansu ba, amma ba mu taɓa gani ba. Mun ga 'yan Hamas inda suke tafasa tankokin Isra'ila, mun ga inda suke kashe sojojin Isra'ila. Shekaran jiya sun kashe wani babban kwamanda da ake ji da shi dan Isra'ila ya shiga Hamas. Ana nan ana kuka, an je an ɗauki gawar shi ana binnewa. Amma damuwar mu ma, idan kun ce Hamas ce ta kai hari 7 ga watan 10, aka kashe muku mutane kusan sama da 1,200, da sun ce da 500, suka da suka ce a da 200 ne. Ina ɗan Hamas da kuka bi kuke kashewa? Amma kun bi kuna kashe jarirai, ƙananan yara da mata.
Asibitoci ana kai hari.
A cikin asibiti ana kai hari, inda mara lafiya yake kwance, inda wani ya gudu yana tunanin nan da gurin tsira, ya zo ya ɓuya a gurin.
Ƙananan yaran da ba a ga iyayen
Ƙananan yaran da ba a ga iyayensu ba. Yanzu ana a Jenin ma abin da suke shine, Jenin guri ne kuma tattara ce ta 'yan gudun hijira da aka kura da ƙarfin tsiya, aka ƙwace musu mahallinsu a Eastern Jerusalem. Ko suka je aka kafa shi kamar sansani kamar na 'yan gudun hijira a ƙasar su, wai suna gudun hijira.
Ok, suna gudun hijira a ƙasar Israel.
A cikin ƙasar su da su Falastinawa, don Jerusalem ƙasar su ce. Aka shiga da ƙarfi ana ƙwace musu gurare, wasu gidaje a gine ana cusa Yahudawa, wasu kuma a fili ne a kore su a gina guri. Sai aka kafa tanti a wani guri ana kiran shi Jenin. Yanzu Jenin din suke so su shiga, a nan ne ake ta tunga. 'Yan Hamas suna da ƙarfi a wajen, ake tabbata kashi ake a nan ake rinka kashe mutanen sojojin Isra'ila. To duniya dai, manya-manyan ƙasashen duniya dai sun ji kunya, Malama Hadiza, domin ba su kare haƙƙin ɗan adam ba, sun bar Isra'ila tana abin ta ga dama, musamman musamman Faransa, Birtaniya, Jamus, Ƙasar Amerika uwar gami, ita take ba da makamai, take ba da kuɗi.
Amurka.
Kuma abin kaico sai ki ta fito tana cewa a yi kaffa kaffa da yadda fa ake kashe farar hula. Joe Biden na jin shi jiya, shekaran jiya, yana cewa Isra'ila fa ta sani tana rasa fa wato tausayin da take samu a gurin ƙasashen duniya, tana rasawa saboda tana ba ta kare farar hula. Da me, wani makami take dukan ƙirji take kashe farar hula?
Da makaman.
Makaman da kuke ba su ne ku Amerika, kuɗin da kuke ba su ne kuke cewa wai su ci gaba da kare. Wai fa duk wannan abin da ake suke yi fa, Amerika tana magana wai kare kai suke yi. Malama
Kare kai kuma har cikin ƙasar
Sun shiga cikin ƙasar kuma wanda ake tunanin wai ake cewa wai su ne 'yan ta'adda. Ba su muka ga ana kashewa ba, ba su muka ga ana murƙushewa ba, jarirai, ƙananan yara, tsofaffi da mata.
Kuma wannan batu da suke da ita ƙasar Isra'ila take, wasu mutane wato mabambanta a duniya na ganin cewa shine asalin ta'addanci, amma ba a siffanta shi a ta'addanci. Ta'addanci ana siffanta shi ne a duniya ga wanda aka ga ya dace a siffanta shi da wannan
Malama Hadiza, idan kika kalli babbar kotun nan ta ƙasa da ƙasa ta duniya da take cewa ana kamo wanda suke saba wato cin mutunci, cin zarafi na 'yancin ɗan adam, suke maganan har da maganan cewa akwai abin da ke kira wai laifuffuka na yaƙi, ko sun ce yayin da kake ce kar mutum ya samu ruwa da zai sha, kar ya samu abin da zai ci, kar ya samu magani, kar ya samu ilimi, kar ya samu 'yancin walwala na rayuwa, dukkan laifuffuka ne na yaƙi. Ko a lokacin yaƙi ake yi. Kika tara 'yan ƙasa kika hana su wannan, balle kuma ana zuba makamai ana kashe mutane, ƙananan yara.
Balantana wayannan To Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina. Godiya ta musamman, Comrade, da kasancewa cikin shirin namu na Mahangar Unity. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatar tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Unity.